Assalamu alaikum masu kallo da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa da ku kuma da kuka kawo mana ziyara domin ku ji wani abu daga bakinmu. Na'am, sunana Alhaji Adamu Mati, wanda aka fi sani da Chairman Arewa Community Ikorodu Division. Kuma ni ne ainihin shugaban 'yan kasuwar shanu na Ikorodu Division gaba ɗaya, wanda muke da kara a ainihin Sabo Market. Wannan Sabo Market mun yi 'yan shekaru muna zaune a nan, kama da tun muna sai da ƙananan dabbobi, abin da ya shafi raguna da tumaki, har muka kai ga ainihin komawa sai da shanu, wanda yanzu nake jagorantar ainihin karar gabaki ɗaya ta wannan shanu, wanda a taƙaice yanzu ina ganin za mu kai akalla za mu tasamma shekara 25 da ainihin wannan kara tamu, wanda da ba a nan ma muke ba. Farko muna can baya ne wajen gaban gidan man nan, gidan man da ake cewa gidan man sarki, Ile ko ba kenan a Yarabance. Muna nan, da aka samu cigaban zamani sai aka ɗago mu daga nan aka dawo da mu gaban ainihin babbar kasuwa ta Ikorodu Division gaba ɗaya. Aka kawo mu daga nan gate na farko zuwa gate na ƙarshe, wanda muka je muka yi fafutuka muka samu wannan guri, aka mana takarda ga abubuwan da za mu sayar a shanu za mu sayar a gurin, in kuma za mu sayar da wani abu za mu zo a canza mana wannan takarda ta koma ta wata sana'ar. A taƙaice dai aka ba mu damar zama a gurin har kawo yanzu nan muke zaune muke ainihin kasuwancinmu da kuma ainihin kula da irin 'yan ƙalubalen da muke samu wanda yake na rayuwa, wanda yake ko a ina kake dole ka samu wannan ƙalubalen. Wannan ƙalubale shine wata rana a zo a ce za a tashe mu daga gurin, wata rana kuma a zo duk dai gashi nan ana ta fama matsaloli. Cikin ikon Allah kuma in muka zo muka zauna aka tattauna aka gyara, sai a ce to kuma mu je mu ci gaba da maleji a gurin, saboda kula da cewar ita kasuwar mu kasuwa ce wadda take da buƙatar gaskiya a yi ta a wajen gari, ba kasuwa ce wadda take son a yi ta a cikin gari ba. Kuma kula da cewa yanzu an samu ci gaban zamani, wannan guri namu ya koma cikin tsakiyar gari katse-katse. Ba dan da Allah ya sa muna da ainihin ƙoƙari ba, ba muna da ƙoƙari muna ɗan shiga muna fita da ainihin kuma irin rigingimu da muke na siyasa. To in ba haka ba gaskiya tuntuni da har ba za ma a same mu a gurin ba gaskiya, da an tada mu tuntuni. Amma kula da cewar ainihin su masu ƙasar gaba ɗaya muna tare da su, kuma suna ganin irin faɗi tashin da muke da su, suna kuma mana rufin ido akan irin wannan. Duk abin da ya taso za a ce to a ƙyale mu, wanda gaskiya in ba da irin wannan ɗin ba, gaskiya da yanzu ba a nan ɗin muke ba, saboda an samu ci gaban zamani wanda ba irin wannan kasuwancin ya kamata a ce an yi a gurin ba, sai dai a sake samun wani guri a gefe kuma a koma, tun da dama mu kayan mu kaya ne na gefe. To amma alhamdulillahi duk da haka Allah ya ba mu dama muna maneji da haka nan sosai a ainihin fannin kasuwancinmu. Domin in ka duba ƙasan nan, ƙasa ce wadda ike ita Allah bai yi mata ainihin dabbobi na wanda za a ji daɗin rayuwa da su ba, dole sai an je an kawo su daga ƙasashenmu na arewa. Kuma gaskiya mutanenmu na arewa ba ƙaramin taimako suke yi ba wajen kawo waɗin a zo kuma a sayarwa 'yan ƙasa su ma su siya su amfana, wanda yake in ba a samu hakan ba kaga dole su da kansu za su tashi su je su sayo, sa'an nan kuma su zo su abin gato. Kaga sai aka samu sauƙi, mu mutanenmu na arewa su ne za su kawo kuma su sayarwa 'yan ƙasa, su kuma su siya su amfana. Kullum wannan mu'amalar tana nan, su suna jin daɗin haka, mu muna jin daɗin haka. Mu in mun zo mun sayar muna amfana da ribar da muka samu.
Su kuma muka zo muka sayar, suna amfana da ainihin lalle mun sayar, saboda suna da uzurrukan da ba za su iya tashi su je su sayo wannan kayayyakin ba, amma in aka sayo aka zo aka sayar musu, to gaskiya za su ji daɗi. A kama mutanenmu irin masu yawon kaya da na sana'a haka nan su ɗau kayan sana'a, mu yi ƙoƙari kai tsaye waɗanda wadda aka yi a gaban mu ce a ƙyale a ƙyale, wadda ba a yi a gaban mu ba mu kira mu ce a saki kuma a saki. Haka zalika yan okada su ma ana samun wannan matsalolin. In an kama su wani lokaci muna irin ƙoƙarin da za mu yi mu karɓo su. Bayan haka da sauran wasu matsaloli da suka shafi 'yan arewanmu na zamantakewar rayuwa, duk matsalar ta taso inda an zo an same mu, insha Allahu muna iya tashi mu je mu ware ta gaba ɗaya, da ni da mu da ainihin sarkinmu, Sarki Shitu Idris, wanda yake shine sarki na Ikorodu Division gaba ɗaya. Yana ƙoƙari wajen wannan, duk abin da ya taso muna haɗa ƙarfe da ƙarfi da shi, muna ainihin taimakawa 'yan uwanmu gaskiya duk abin da ya taso insha Allahu. Kuma muna godiya ga ainihin sarki namu wannan na nan gari, wanda yake sarkin Yarbawa, wanda yake shine sarki gaba ɗaya, yana ba mu kyakkyawar goyon baya. Duk abin da ya taso in muka je muka same shi, yana ba mu goyon baya cewa a je a yi.